Alright, ladies and gentlemen, yes, yau barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Arewa Gen Z, the only Gen Z show in arewacin Nigeria. Your favorite Gen Z show. Kuma kamar kullum, we have a lot in store for you. Muna da baki, kuma akwai wakilan UNICEF, wakilan U-Report da za su shigo a cikin wannan episode da muke ciki. A gefe na Maryam ne ta saka wani a baya wanda
Kawai dai ka ce na maka kyau. Na masa kyau. Kawai abin da zaka ce kenan, saboda masu kallo ma sun san nayi kyau ai.
no,
So it's like we are matching.
ni ba zan ce kin ke ba, I'm not going matching ke.
Are we matching?
Jama'a masu kallo, za mu tsallaka gani na straight ba tare da ɓata lokaci ba. Maudu'in kuma shine the distance relationship, long distance relationship da short distance relationship. Wanne ka fi so ko wanne kuka fi so, wanne kuka fi a zuciyanku ta fi kwanciya mawa domin ku yi shi?
Ka san there is long short distance relationship a tsakiya.
Okay.
Ka gane, there is the one that is short. Ka gane, irin you are not distant.
And there is one that is very short.
Ba wani distance da yawa. You can see me today and tomorrow again, but still it will be distance because za mu yi wata ɗaya ma ba mu haɗu ba.
Alright.
And there's distance relationship that you want to see person, but because yayi nisa you cannot see the person. So ni dai akwai wani
Akwai wani ma, akwai dwarf.
wani duwa.
Dwarf distance relationship.
Eh.
Wato shine saurayin kusa da gida kenan.
Eh.
It is very very short.
Ai, akwai wani reel da na gani kawai ya karkasa bubba ta fito.
Kullum kika fita sai kin gashi.
Alatsi tsitsi alatsi na saurayin kusa da gida. Wuci ɗaya ya shigo gida.
So exactly irin wannan zaki ga you guys are always meeting, misali kuna unguwa ɗaya ko something.
Is and there's somehow.
It doesn't make sense. But ni personally, okay, to na ba miki, ha, na ba miki, what are you trying to say?
But ni dai ya muke ɗauki. Ah. Gaskiya ni dai I would prefer long distance relationship saboda ah, now you're busy, I'm busy.
Long care.
I don't need that everyday seeing and everyday calling.
So you are in this state, your boyfriend is in another state.
He can be in another country. I don't mind.
Okay.
I don't mind saboda I have my own space. Ka gane, to myself.
Irin ku ne mutum yana can yana fama da soyayya, za ku zo ku samu wani late comer ya zo ɗauke ku.
Yan yaudara.
Ni ba na tare da long distance relationship.
Sai ga biki a social media.
It doesn't really work a wannan zamanin. Ni dai to my own, yes, baya wani aiki.
It do work oh.
No, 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 no.
Yana yi.
It doesn't work.
Believe me.
It doesn't work.
To yanzu kai da kake kusan ma, I am very sure you can be a jikin gidansu ma sai ta yi wata ɗaya bata ganka ba. The abba I know.
But still dai ana nan ɗin nan, kin ga.
Kawai still dai spirit relationship.
Ah, ina tare da wani young, young musician, Musa Koki. He's 13 years old kuma mawaki ne.
Wow.
Kisa samun mutane irin wa'annan a wannan zamanin, a wannan age range din, wanda suke waƙa kuma suke da talent ɗin yin wakan ba su da yawa. So at this very moment, jama'a maza da mata, zan shigo da Musa Koki.
Very young.
He's just 13 years old kuma yana yin waƙa. Idan kun ba mu dama, za mu shigo da shi. Give it up for Musa Koki. Hello Musa.
Barkanka da shigowa.
Barka da shigowa. Musa Koki, me yasa ka zaɓi yin waƙa akan duk sauran sana'o'i?
Eh, waƙa ba na ɗauke ta a matsayin sana'a ba ne ba a wajena.
Okay.
Waƙa ta zama kamar wani sashe ne daga rayuwata. So lokacin da tun time ɗin lokacin da na rasa mahaifina,
Allah ya ji
Yeah.
to lokacin na fara tunani a cikin zuciyata, lokacin na fara magana da zuciya na haka, lokacin ina zaune bana son shiga cikin mutane da menene.
shi.
To ina zaune haka ina ɗan saƙa zance, daga haka na ga ina yin wani zance haka a dunƙule na hikima. To daga nan sai na fara, in zan iya tunawa, na rera a lokacin na yi wata waƙa wadda nake cewa Allah ka ji ƙan mahaifina ka sa shi a gidan aljanna.
Amin.
Amen.
Mutuwa ta yi yankan ƙauna tsakanina da mahaifina.
Musa, ka samu kuka. Allah ya ji shi.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
So ka fara waƙa da sai mu ce wannan ne inspiration ɗinka da ya sa ka fara waƙa, ko ba ka ba?
Eh, gaskiya. Wannan haka.
To yanzu wasu irin waƙoƙi kake yi?
Eh.
Irin wa'annan ɗin kake yi ko kuma ka shiga nanaye ko hip hop ko ina dai kake?
To yadda kika sani, yadda na faɗa dai a farko, yadda mutane suka min laƙabi da mai hikimar zance, to ba wata kalar waƙa a duniya wadda ba zan iya zama in rubuta ba. In fact ma akwai waƙoƙi In fact, yanzu haka akwai waƙoƙi more than 100 wanda suke wallahi a rubuce.
Na gode.
Akwai karnuka da yawa, kawai sa wannan ne ba a samu
Ba adadi.
Wasa kake, mutumina.
daman ba. Ba wasa bane ba wallahi.
Anya wannan suna da ake kira Rarara da gonan waƙa ba za mu ɗauko mu makala maka ba.
Wallahi akwai kararruka da yawa haka da suke ajiye wanda yanzu ba a samu dama an yi su ba gaba ɗaya.
An yi su ba.
Kuma in waƙar barkwanci ce, in waƙar soyayya ce ma na rubuta, amma dai ban rera ba.
Akwai ta.
Na fi karkata akan waƙoƙin faɗakarwa.
Yanzu Musa, idan na ce kama Maryam waƙa, za ta zo waƙan a yanzu ko sai an tashi?
Eh.
A yanzu da kake yin waƙa, ka ce baka ɗauke ta a matsayin sana'a ba.
Eh. Eh, ban ɗauke ta a matsayin sana'a ba.
While kuma mutane da yawa, mawaka da muke da su da dama, sun ɗauke ta a matsayin sana'a.
Haka ne.
Probably ɗaukan ta a matsayin sana'a ma shi ke sa suke ƙara mai da hankali.
Eh, wannan haka ne.
Shin rashin ɗaukan waƙa a matsayin sana'a da kai ba, kana tunanin ba zai dan iya rage maka dagewa ba da ƙoƙarin improving ɗin kanka time to time?
Ba haka ba ne, ni dagewa ta ya danganta da damar da na samu. Yadda nake da waƙoƙi a rubuce da yawa, yanzu da zan samu dama idan zan yi, zan shigo, kuma I'm sure in dai na samu support, in Allah ya yarda nan da shekara 2 akwai wanda zan zubar da yawa, zan wuce inda ba a tunani.
Na gode.
Insha Allah, ni ina son wannan courage Amma wannan waƙar taka da ka tara kusan guda 100 ka ajiye su, me kake shirin yi da su ne?
Ina son confidence ɗin na, ya.
A'a, ina shiri a hankali ai kuɗin yake samuwa, tunda yanzu ban samu support sosai ba a iya ni nake komai.
Level ɗin da kake, eh.
Yauwa, tunda dai mahaifiyata bata sa kuɗinta a cikin waƙata ba, komai cin mu da shana da komai za ta min, amma dai ita bata yadda da abin in sa ta sa kuɗi ba.
Ta sa kuɗinta,
Komai da aka gana a waƙa da kaina na yi.
Okay.
To shine.
Ina da wata waƙar Musa guda ɗaya, bari mu ɗan ji ta kaɗan sai mu shirya kanta.
Gaskiya ya kamata.
Addu'a nake kowace rana, Rabbana ka kare uwana, Rabbana ka kare uwana, Rabbana ka kare uwana, Rabbana ka kare uwana, Rabbana ka kare uwana.
Kowace rana, Rabbana ka kare 'yan uwana.
Kai, masha Allah, waƙa ta yi daɗi. To yanzu kai Musa, yanzu tunda baka ɗau waƙa sana'a ba, na san maybe nan gaba zaka ɗauke ta sana'a, ko ba haka ba? Yanzu maybe you're doing it for fun, ko ba haka ba? Yanzu mu sa akalla nan da shekara 5, ina kake hangen kanka a fagen waƙa?
Nan da shekara 5, insha Allah, in dai na samu support, ku kanku mamaki za ku yi inda Allah zai kai ni gaba, saboda ina da wani tunani wanda majority na artist mu ba su da
Haka muke so.
Ba su da wannan tunanin.
shi, wanda yanzu inda tsarurrukan da nake da su a ƙasa, da ina da dama yanzu ko da wani babban mawaƙin haka idan zai da amfani da abin da zan na tsara mai, insha Allah zai wuce inda ake tunani. So ina da tsari na daban da a kaina wanda mutane za su yi mamaki na insha Allah.
Masha Allah.
Musa, we are actually impressed with yadda kake a ƙarancin shekarunka, irin tunanin da kake da shi da ambition da kake da shi da wannan confidence din. Kar ka sake ka sauko daga ƙasa daga wannan level of confidence din.
Insha Allah.
Because confidence shine komai in this entertainment. In kana da confidence, in kai believing da kanka, to dole kowa zai believing da kai, ko ba gaskiya ba? Muna maka fata alkhairi, kuma muna fatan nan da shekara 5 ɗin nan inda kake son ka kai kama fa haka.
Amma wuce ba.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
So wish you all the best.
Samun ka wannan lokaci.
Masu kallo, Musa Koki kenan, da fatan ya yi inspiring ɗinku. Kamar yadda kuka sani, shekaran shi 17, kuma yanzu ya fara binciko, ya fara tatso wani talent da yake da shi domin ya nuna ma duniya abin da yake da shi. Idan har Musa zai iya, kai ma za ka iya, ke ma za ki iya. Bari mu je mu dan huta, idan muka dawo wakilan UNICEF za su duro.
My Gen Z fam, welcome back. Yanzu lokaci ne na U-Report. A koda yaushe kun san idan muka zo muku da U-Report, mun zo muku da alkhairi, mun zo muku da abin da dukanmu za mu amfana. Amma fa a yau mun zo ne da U-Reporter. Domin kuwa wala Allah zai iya zame muku allon kwaikwayo. Ke ma za ki iya so ki zama U-Reporter, kai ma za ka iya so ka zama U-Reporter. With his experience, idan kuka ji abubuwan da yake yi a fanninsa na U-Report ɗin, wasu irin himma yake yi da sauransu, ya yake yana ƙoƙarin buɗe muryarsa, yana using U-Report ana jin muryarsa, sannan kuma tana amfanan mu gaba ɗaya. To kun ga in aka ce ba shi kaɗai ba ne ba, muna da yawa, ya abin zai kasance dan Allah. To a yau dai mun shigo muku da Mustapha Shehu Abdullahi, wanda za mu ji ya experience ɗinsa yake as a U-Reporter. Mustapha, barkanka da shigowa.
Barkan mu dai.
Malam Mustapha, barka da shigowa.
Ka shigo lafiya?
Alhaji Abba, barka da
Duka.
Yau ga ka ga mutumin ka a kusa.
U-Report. Ya aka ka samu labarin U-Report, kai signing in har ka fara?
To, alhamdulillah, bismillah. A gaskiya wato lokacin da na samu sani akan U-Report kusan shekara 4 kenan zuwa 5 yanzu. A shekara ta 2020. Kuma abin mamaki shine a wurin wani abokina na samu, shi ya sanar da ni cewa to ga fa wani manhaja ko kuma wani tsari na U-Report waɗanda suke tattaunawa da matasa, suke jin ra'ayoyinsu da kuma abubuwan da suka fahimta dangane da abin da ke faruwa a cikin unguwanninsu da al'ummarsu. Shi kenan ya nuna min yadda ake yi, na tura saƙon cewa ni ma ina son na kasance ɗaya daga cikin U-Report, kuma tun daga nan gaba ɗaya shi kenan.
Masha Allah.
Almusta, wannan shekaru da kai kace around 2020 ka fara, that is 4 to 5 years. Wani what is the most interesting part of being a U-Reporter a irin shekarun da ka ɗauka? Wani lokaci ne ko kuma wani yanayi ne wani ko kuma wani ɓangare ko wani abu ne ya fi burge ka a kasancewan ka U-Reporter?
Wato alhamdulillah, da farko da na fara abin, wato burge ni yake, yana bani sha'awa. Kawai in ka tura saƙo sai a turo maka da tambaya wani abu da yake faruwa a cikin garinku ko unguwarku. Sai ka ga kamar wanda yake tambayan naka ko ya san garin naku ne ko kuma yana tare da kai.
Sai ka ji kamar like you're on the same page.
Kwarai kuwa. Sai ka dinga ba da amsa, sai a kuma dawo ma da wata tambayar. Sai ka dinga ba da amsa. To wannan gaskiya ya ƙayatar da ni, ya bani jin daɗi sosai matuƙa. Kuma ina jin daɗi cewa ni na ba da wata gudunmawa ta sanar da hukumomi da ko ƙungiyoyi da gwamnati akan wani abin da ke faruwa akan al'ummata da unguwar da nake zaune.
Kwarai da gaske. Maganan gudunmawa, wani irin tasiri ka kawo a matsayinka na U-Reporter? Gudunmawan nan da ka kawo wani iri da wanne ne da wanne ne?
Gaskiya alhamdulillah, daidai gwargwado mun kawo gudunmawa. Domin ta U-Report mun yi amfani da ita wajen jawo 'yan uwana matasa a kan su shiga U-Report, saboda abin da ke ciki, amfanin da ke ciki, su ma su amfana kamar yadda ni ma da kuma sauran mutane suka amfana. Misali, akwai bayanai da dama ta ɓarkar ilimi ko kuma wasu cututtuka ko harkar lafiya ko harkar muhalli waɗanda lokuta zuwa lokuta ake turo bayanan ta cikin U-Report. So idan kana ciki kayi rijista, sai a dinga turo maka da wannan bayanai, kana sanin abin da ke faruwa. Wasu lokutan suna fara maka da tambaya ne ma, shin ka san abu kaza? Za ka ce baka sani ba.
Idan baka sani ba,
Sai a ta baka bayani, a ta baka bayani, a ta baka bayani har ƙarshe.
Ku bi waɗannan matakan a gurguje domin sauke manhajar U-Report. Na farko, ku yi searching U-Report a manhajar wayoyinku ta Play Store ko App Store. Sannan ku danna download domin saukewa, sai ku buɗe manhajar. Mataki na biyu shine ku yi installing, ku zaɓi English a matsayin harshen, sai ku zaɓi Nigeria a matsayin program, sai ku danna continue. Mataki na uku shine ku yi joining akan chat page. Za ku ga saƙo yana muku maraba zuwa wannan manhaja. Ku bibi saƙonnin sannan ku amsa tambayoyin. A ƙarshen tambayoyin za ku karɓi saƙonnin taya murna wanda ke cewa kun zama U-Reporter. Kada ku manta don duba wannan manhaja, chatting, labaru da kuma ra'ayoyi duk a cikin manhaja ɗaya. U-Report, ra'ayinku na da mahimmanci.
A shekarar ta 2021 akwai wani aiki da aka yi haɗin gwiwa tsakanin UNICEF da kuma ƙungiyar hukumar ƙidaya ta Najeriya, wato National Population Commission. Aiki ne wanda aka yi na wato rijistar yara da kuma ba su tikiti ko kuma shaidar haihuwa. Yara 'yan ƙasa da shekara 5, daga 'yan shekara 5 zuwa shekara 1. A jihohi da dama aka yi na Najeriya. A Kano kaɗai na farko shine wato an jawo matasa, domin matasa ne ziryan aka yi amfani da su suka yi aiki. To kin ga amfanin farko da U-Report ya kawo. Sannan abu na biyu, su yaran da aka yi ma rijista. Aƙalla ni na kasance na jagoranci aikin a ƙaramar hukumar Nasarawa Local Government da ke Kano. Kuma ba zan manta ba, a cikin sati 2 zuwa 3 mun yi wa yara sama da 23,000 rijista. Wanda dukkaninsu an musu rijista kuma an ba su certificate ɗinsu na registration. Kun ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne wanda aka yi, kasancewar kai sanadiyar ba wa yara identity da ake cewa ka ba su wani identity ko kuma wani tikiti na cewa Gashi wanda duk inda za a je yanzu mun sani duk abin da za a yi yaro ko a makaranta ko a wurin aiki har girman ka ana neman takardar haihuwa.
Ƙaramin abu
To kuma gashi ka samar mishi da ita cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba.
Kwarai da
Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da U-Report ta yi wanda muna ciki, kuma har yau muna yin abubuwa da dama, kuma za mu ci gaba insha Allah.
To yanzu daga ƙarshe, a matsayinka na U-Reporter, me kake hange bayan gudunmawar nan da kake badawa? Wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi da kake ganin wace irin gudunmawa za ka iya badawa a nan gaba? Tunda ai ba a tsaya ba. Ana cikin yi na ci gabawa za a yi, ko ba haka ba?
Tsaya ba.
To idan an yi nisa, wani irin gudunmawa za ka bar a matsayinka na U-Reporter? Sannan kuma ka haɗa mana da shawaran da za ka ba wa matasa domin su ma su zo a yi harkan U-Report ɗin nan tare da su.
To alal haƙiƙa dai na farko abubuwan duk da muke yi za mu ci gaba. Za mu ba da ƙaimi sosai wajen ci gaba. Kuma matasa suna da yawa a Najeriya. Kullum ƙoƙarinmu shine mu ƙara jawo su su shiga cikin U-Report saboda muhimmanci da kuma tagomashin da ke ciki da za mu samu.
Sosai.
So babban abin da za mu ci gaba da mai da hankali akan shine jawo matasa da kuma yara masu tasowa akan su shiga U-Report domin amfana da abin da ke ciki. Amfani biyu ne. Na farko, ka faɗi ra'ayinka, muryarka an ji ta akan abin da ke damun garinku ko unguwarku. Sannan abu na biyu kuma, wani abu yana iya tahowa daga can na ƙaruwa, ko na ilimi ko na aiki ko wani abu. Akwai waɗanda wasu lokutan ta U-Report ɗin nan idan za a ɗauki aiki a wata ma'aikata ko wasu ƙungiyoyi ko wani aiki na wucin gadi, musamman shi misalin da na bayar a baya na rijistar katin haihuwa. Ta U-Report aka tura cewa za mu yi aiki kaza, za a yi aikin ba da rijistar haihuwa, ana neman matasa volunteers wanda suke da ra'ayi za su yi aiki. To kaga a lokacin duk wanda yake U-Report ya ga wannan saƙo.
Za su yi benefiting da
Duk wanda ya zama ba U-Report ba a lokacin ya aikin, to ta hanyar U-Report ya samu wannan abu. So kaga wannan kenan. Wannan karan ba kai ne ka bayar ba, kai aka bawa.
Ku bi waɗannan matakan a gurguje domin sauke manhajar U-Report. Na farko, ku yi searching U-Report a manhajar wayoyinku ta Play Store ko App Store. Sannan ku danna download domin saukewa, sai ku buɗe manhajar. Mataki na biyu shine ku yi installing, ku zaɓi English a matsayin harshen, sai ku zaɓi Nigeria a matsayin program, sai ku danna continue. Mataki na uku shine ku yi joining akan chat page. Za ku ga saƙo yana muku maraba zuwa wannan manhaja. Ku bibi saƙonnin sannan ku amsa tambayoyin. A ƙarshen tambayoyin za ku karɓi saƙonnin taya murna wanda ke cewa kun zama U-Reporter. Kada ku manta don duba wannan manhaja, chatting, labaru da kuma ra'ayoyi duk a cikin manhaja ɗaya. U-Report, ra'ayinku na da mahimmanci.
Kai, muna godiya ƙwarai da gaske Mustapha, you have said it all. Wannan abu da ka faɗa ya isa kowane matashi ya san cewa ya kamata a ce shi ma U-Reporter ne. Kai a yanzu a ganin ka nan ai abin sha'awa ne, as a U-Reporter kana ba wa al'ummarka gudunmawa. Abba, ban san me zaka ce game da haka ba.
Well, ai kamar da kika faɗa, Mustapha have already said it all, kuma muna matuƙar alfahari da shi, kuma muna fatan wannan bayani da yayi kai da zamana ya shiga ta nan ya fita ta nan. Idan ya shiga ya zauna a ƙwaƙwalwa, ka zauna kai nazari ka ga to kai me ya kamata ka fara yi, kai ma za ka iya zama kamar Mustapha ko kuma ma kama fi shi, ya zama da cewa mun riki wannan manhaja ta U-Reports hannu bibbiyu ƙwarai da gaske.
To kada ku manta, mu dai U-Reporters ne, kuma ku zo ku zama U-Reporters domin ku kawo wa al'ummar ku canji ƙwarai da gaske, kuma ku samu karuwa kamar yadda Mustapha ya faɗa. Za mu je mu ɗan huta, muna dawowa Africa in 60 Seconds. So barkanmu da dawowa, kuma na san by now dukkan ku, ko in ce yawancin ku, kun sauke manhajar U-Report. Kowa fa zai iya zama U-Reporter. Za ki iya zama U-Reporter, za ka iya zama U-Reporter. Abin nan ba shi da wani wahala, kuma abu ne da zai taimake mu. You voice out abin da yake cikin zuciyanka a cikin kankanin lokaci, sannan kuma za ka yi volunteering ka taimaka wa al'ummarka. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu zagaya Africa in 60 Seconds kamar yadda na faɗa kafin mu tafi hutu. Za mu tafi da Abba wannan karin domin ya gane wa idanun shi. Sometimes yana cewa kamar ina mishi cuwa-cuwa, ina ɗauko zan kaɗa zan kaɗan 'yan mata. Probably yau Allah ya taimake shi mu taho da ɗan saurayi. Idan kun shirya, mu je zuwa.
Priscilla Ajoke Ojo, haifaffiyar jihar Lagos wacce ta kasance Nollywood actress, model, Gen Z influencer kuma 'yar kasuwa. Tun da ƙarancin shekarunta ta tsinci kanta a masana'antar Nollywood. Duba da cewa mahaifiyarta sananniya ce a masana'antar, Priscilla bata sha wahala ba wajen samun manyan roles a fina-finan Nollywood, inda ta fito a fina-finai kamar su Jeje Loye, Beyond Disability da sauransu. Priscilla ta yi aiki da manya-manyan kamfanonuwa kuma a halin yanzu tana da nata brands ɗin wanda suka hada da Prissy Closet, Prissy Lux da kuma Prissy Homes. A ɓangaren fim kuwa, Priscilla ta karɓi lambar yabo inda ta samu Best Child Actress Award a shekara ta 2012 da shekara ta 2015. Bashir Lawandi Datti, Honorable Commissioner of Water Resources and Energy, Plateau State, haifaffen jihar Jos wanda ya karatun primary, secondary da diploma duk a jihar Jos. Ya kuma tsallaka Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya karanci Mass Communication, sannan a shekara ta 2025 ya karɓi MSc Certificate a Jami'ar Jos. A watan Agus shekara ta 2023, Bashir ya samu kujerar kwamishina na matasa da ci gaban wasanni. Duba da jajircewa da nasarorin da Bashir ya samu a ma'aikatar matasa da wasanni, sai aka mayar da shi ma'aikatar albarkatun ruwa da makamashi, wato Water Resources and Energy, inda yake aiki a halin yanzu. Tabbas matasa muna alfahari da Bashir. So welcome back, mun dawo cikin studio kuma ina ga fatan da ne wa Abba ya karbu. Mun taho tare da ɗan saurayi banda dai yar budurwa da muka taho da ita. Ka san Abba, akwai ranar da nake so yau kawai a ce maza kawai muka kwaso.
Ba wani so kike deep down, deep down.
Ina so na ga irin yanda za ka A'a, ka san ka so wa dan uwanka abin da ka so wa kanka, so I want to see that.
No. Deep down ba magana da kike faɗa.
Deep down, Priscilla Ojo ta burge ƙwarai da gaske. Yanda bikinta ya trending, kaga she's an actress kuma social media influencer ce.
The influencer.
Sannan kuma zan ce maybe acting din maybe by birth ne, tunda mamanta ma is an actor, so probably inherited ta yi.
It's in the blood. It's in the blood, bro.
Sannan kuma kaga ga social media influence, sannan kuma ta zo ta aure mawaki.
Dan Tanzania ko?
Our Tanzanian in-law.
Awa.
Eh, na in-law na Nigerian
Awa. Okay. Just be successful. If you are successful, people will claim you. Whether ko kuna da alaka ko kuna da alaka, kuma ta ce awa. I no go talk.
Eh, now, sannan kuma our brother Bashir.
Then we have the honorable commissioner.
Eh, nasa awa din. Ka ji awa ɗin?
Okay, shi ma awa again. No problem.
So that you know.
Yes, Honorable Bashir.
It's not easy as a Gen Z.
Yeah, as a very young person, ka zama commissioner.
Kuma ɗan gwagwarmayan siyasa ne.
Gaskiya.
Har ya samu matsayin commissioner of water resources.
Yana da future mai kyau and we wish him all the best.
Kwarai da gaske.
Daga nan wannan mataki na commissioner ya shigo sama gabaki ɗaya, ko ba gaskiya ba.
Sai a yi shooting. To yanzu lokaci ne na
So it's time for that one thing, ladies and gentlemen. Bari mu je mu ji me masu kallon mu a waje za su faɗa, sannan sai mu dawo mu shirya kai before we round up the show. Idan ku shirya, mu je zuwa.
Wanda ba zan iya fita daga gida babu shi ba. To riga.
Kuɗi.
Wayata.
Wayata.
Kuɗina. Wayata.
Mai ba zan iya fitowa daga gida babu shi ba.
Eh.
Kuɗin mota.
So abu guda ɗaya da ba za ka iya barin gida babu shi ba shine maudu'in da muka tattauna a wannan that one thing na yau. Wasu suka ce ba su iya barin gida babu kuɗi ba. Wasu suka ce ba su iya barin gida ba takalmi ba.
Wani carbi, amma mai carbin dan ba wani na yarda ba.
Kai, wannan wali ne, ki kula, ki kiyaye.
Ba wani na yarda bane ba. Ai dama ana lazimi ko ba carbi.
You see, kowa da nashi problem. Barin gida ba takalmi, in ana gobara dole ka bar gida ba takalmi.
Ka gane, like a cire takalmi ma, a cire kayan sa, duka wannan necessity ne. Obviously dama dole zaka bar gida da su, but irin
Ke menene ba za ki barin gida babu shi ba?
To me kuma zan bar gida babu shi ba? Raina da lafiya ta, ina da su ai sai
Ai ba hannunki suke ba wannan.
Komai is possible.
Well, It's an open, okay.
Amma kai fa?
Na taɓa fita gida na manta kaina a gida. So yanzu ba zan iya fita ban ɗauki kaina ba.
Kanka na Kan wuyanka ko kuma kanka na cikin mind ɗinka?
Kaina na bari a gida, sai da na fita na tana ashe ban ɗauki kaina ba.
Sai ka ga mutane irin suna ihu ɗin nan sun ga mutum ba kai.
Ina kan shi ina Oh na so.
Yanzu ma fa ba kan shi ba ne ba, na aro ne aka ara mishi.
Masu kallo, a nan daidai wannan gaba za mu yi rounding up, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da maudu'an da muka tattauna. Kamar dai kullum muna ƙara tuna muku akan wannan manhaja ta U-Report, ta U-Report, ta U-Report. Ku sauke shi. Manhaja ce wadda ba ta da wani nauyi, kuma idan ka sauke shi akwai damammaki da dama, damammaki na samun aiki, abubuwan ayyukan sa kai, kuma domin a ji muryoyinku internationally, a san me ke damun ku da sauransu. Kar ku manta ku sauke wannan manhaja ta U-Report, kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Kuma sannan da informations da dama da za ku iya samu a manhajar U-Report, so kada ku bari a bar ku a baya. In dai ni ina da manhajar U-Report, Abba yana da shi, to ke me kike jira, kai me kake jira? Ai ya kamata a ce tafiyar nan tare da ku ake yi. Sannan kar ku manta kuma da manhajar mu ta Arewa 24 on Demand da kuma duka social media handles ɗin mu. Kada ku manta da wannan: stay on the safe side, be a good ambassador of Gen Z. Peace out.